Barka da safiya, ga takaitaccen labarai daga jaridar Najeriya safiyar yau Juma'a 2 ga watan 2 hijira ta 2024 miladiya, wacce ta daidai da 22 ga watan Rajab 1445 bayan hijira. Mai karantawa Maryam Jibril. Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya Olukoyede Egbetokun a ranar Alhamis ya bayar da umarnin hana duk wani nau'in zirga-zirgar ababen hawa akan tituna, magudanar ruwa ta sama da sauran hanyoyin sufuri daga ƙarfe 12 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma a jihohi 26 na ƙasar nan da aka gudanar da zaɓe mai zaman kanta. A ranar Asabar ne hukumar za ta gudanar da zaɓen cike gurbi. A ranar Alhamis da daddare ne wasu 'yan bindiga suka kai farmaki a fadar Olokoro na Koro da ke ƙaramar hukumar Ekiti a jihar Kwara, inda suka kashe basaraken gargajiyar al'ummar yankin Janar Segun Aremu RTD. 'Yan bindigar sun kuma tarwatsa matar sarkin da wasu mutane biyu. Ministan ma'adanan ma'adinai Dele Alake ya ce masu haƙar ma'adanai da masu gudanar da ayyuka a wannan fannin na bin gwamnatin tarayya bashin sama da naira tiriliyan 2 na kuɗaɗen shiga. Ya kuma ce gwamnatin Shugaba Bola Tinubu ta ƙudiri aniyar dakatar da ayyukan masu haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba a faɗin ƙasar nan. Rundunar 'yan sanda a jihar Akwa Ibom ta fara gudanar da bincike kan kisan gillar da wasu 'yan bindiga da har yanzu ba a tantance ba suka yi wa wani jami'in Inspector Osang. An fille kan Osang ne a lokacin da mahara suka kai farmaki gidansa da ke kan titin Enen Afaha da Afaha Obe, wani yanki da ke cikin birnin Uyo a daren Laraba. Kar ku manta kuna sauraron labaru ne daga Twins Empire. Babban Bankin Najeriya CBN ya caccaki kai a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, inda ya zargi bankunan kasuwanci da karkatar da kuɗaɗen ƙasashen waje sama da dala biliyan 5 saɓanin matakin da babban bankin ya amince da shi. CBN ya ɗora laifin ƙarancin kuɗin da ake samu da kuma faɗuwar darajar naira akan dala akan ayyukan bankin Deposit Money DMBS. Gwamnonin da aka zaɓa a ƙarƙashin jam'iyyar PDP a ranar Alhamis sun koka da ƙalubalen tsaro da ƙasar nan ke fuskanta, wanda hakan ke nuna cewa idan har al'umma za ta shawo kan matsalar, dole ne a karkasa tsarin 'yan sandan da ake da shi a yanzu domin samar da hanyar kafa jiha 'yan sanda a faɗin ƙasar. Gwamnonin PDP sun yi magana ne a Jos, babban birnin jihar Filato, lokacin da suka ziyarci gwamnan jihar Filato Caleb Mutfwang. Olumuyiwa Adejobi, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar FPRO, ya ce biyan kuɗin fansa laifi ne a Najeriya. Adejobi ya bayyana haka ne a lokacin da yake tsokaci kan sace-sacen da aka yi a jihar Ekiti kwanan nan yayin wata hira da gidan talabijin na Channels TV Politics Today. A ranar Alhamis ne gwamnatin tarayya ta bayyana cewa shugaban ƙasa Bola Tinubu na buƙatar ƙarin lokaci domin gyara matsalolin da ke addabar Najeriya, inda ta ce watanni 7 da ƙyar ya isa ya yi hakan. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a na ƙasa Mohammed Idris Malagi, wanda ya bayyana hakan a wata hira da ya yi da shi, ya kuma ce da ba a cire tallafin man fetur ba abubuwa sun fi taɓarɓarewa a ƙasar. Wasu 'yan bindiga da suka yi garkuwa da ɗalibai biyar da wasu ma'aikata huɗu na makarantar Apostles Faith Church Primary and Secondary School a ƙaramar hukumar Emure a jihar Ekiti na fuskantar matsin lamba kan su sako waɗanda ake garkuwa da su a ranar Alhamis. Masu garkuwa da mutane sun rage buƙatar su ta neman kuɗin fansa daga naira miliyan 100 zuwa naira miliyan 15. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a zaɓen 2023 Atiku Abubakar a ranar Alhamis ya caccaki matakin Babban Bankin Najeriya CBN na karɓar siyar da ɗanyen man fetur daga hannun kamfanin man fetur na Najeriya NNPC. Ya ce matakin ya saɓawa doka, ya koka da yadda gwamnatin Najeriya ba ta fitar da cikakken bayani kan matakin da ta ɗauka na baya-bayan nan ga jama'a.
Manta ku kasance da mu a kodayaushe a Twins Empire kan yanar gizo da shafukan sada zumunta kamar Facebook, Instagram, YouTube da kuma dandalinmu akan www.twinsempire.com. Ni Maryam Jibrin nake cewa ku huta lafiya.